صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu ɗora a kan inda muka tsaya a Suratul Anbiya, aya 51 kenan. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Wato bayan da Allah Ta'ala ya ba da bayanin cewa ya ba Musa da Harun furƙani da haske da ambato ga masu takawa, ya kuma ce wannan Alƙur'ani shi ma ambato ne mai albarka da muka saukar da shi. Ya ce ko kuna inkarinsa ne? To sai ba da labarin kafin nan ma ya ba Ibrahim shiryarsa. Wal qad atayna Ibrahim rushdahu min qablu, kafin nan ma, wato ma'ana kafin Musa da Harun kenan, mun ba Ibrahim shiryarsa. Wa kunna bihi alimin, muna sane da shi, wato muna sane da halin da Ibrahim alayhi salam ya kasance a ciki. A cikin wannan nuni da bayanin annabawa da ake, akwai nuni ga su Qurayshawa da suke karyata wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam, cewa kafin shi ma haka aka karyata annabawa kafin shi, kuma wannan saƙo da ya zo da shi shigen irin nasu ne. Kamar misalin wannan Alkur'ani nasa shigen Attaura ne. To kuma gashi yanzu ana ba da misali da wanda duk cikansu suke tinƙaho da shi cewa shi ne babansu, Ibrahim alayhi salam. A Larabawa na takama su ‘ya'yan Ibrahim ne, har ma wasunsu suna rayawan cewa wai suna bin sunnan Ibrahim. Saboda haka shi wannan manzon ya fanɗare daga addinin Ibrahim, har ma akwai masu cewa wai yayi ridda, wai yayi ridda daga addinin Annabi Ibrahim. Wasu addinin Annabi Ibrahim suke bi tsintsan kuma, alhali su masu bautan gumaka ne. To kaga anan akwai ishara ga Annabi Ibrahim kamar na sauran annaba, amma zai mafi da Annabi Ibrahim wanda shi suke tsammanin wai suna bin sunnansa ne. To shine nan sai Allah Ta'ala ke cewa kafin nan mun ba Ibrahim shiriyarsa, wato mun sa shi aka tafarki madaidaici wanda yake shine daidai sabanin abin da mutanensa suke a kai na ɓata. Duk mutanen Ibrahim sun kasance suna bautan gumaka ne, shi sai Allah Ta'ala ya shiryar da shi, ya nuna masa addini sahihi. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Yayin da ya ce da babansa da mutanensa, menene waɗannan gumaka da kuke bautawa? Akifun masu itikafi. Itikafi shine dimantan abu, lizimtan shi ko da lokaci, kasancewa wajensa ko da lokaci, shine itikafi. Suna itikafi ga tamasil. Tamasil daga jam'in timsal, shine a yi abu da sifa na wani abu, tankaceceniya, ya kama da abin, kamar a yi sifan mutum, wanda aka ce mutum mutumi, ko a yi sifan zaki ko giwa ko damisa ko wani abu, wani halitta haka nan, sai a sifan, sai a yi shi ko da dutse, a sassaka daga dutse, ko a yi da katako ko wani abin nan, sai a yi. To wa'annan ne suka yi, su ne iyayen gizo, suna bauta musu. Sai ce tambaye su, me waɗannan gumakan da kuke bautawa, wanda kuke kuma masu dimantarsu da ibada? Wato kamar yana tambayan menene hikimar bauta musu, menene illan bauta musu, saboda menene za a bauta ma waɗannan? Qalu wajadna aba'ana laha abidin, suka ce mun sami iyayenmu ga waɗannan gumaka masu ibada ne, wato mun sami Iyayen mu haka nan suke yi, haka muka gada, gado ne. Mu ma mun girma mun ga iyayenmu ne suna bauta musu, kamar yadda su ma iyayen namu suka ga kakanninmu na yi, su ma kakanninmu suka ga nasu iyayen na yi, wa haka ba. Kawai dai al'adan garinmu ne, haka nan ake yi dama dai. Shine hujja. Ban sani ba ko ana jin karatun sare ko ruwa ya hana. Ana ji muna iya ci gaba? Insha Allah. Wannan shine hujjansu, kawai mun gada ne, haka muka ga ake yi. Wanda yake shine hujjan aksarin masu bin bata. In ka tambayi su sai haka suka saba yi, ila iyaka. Ba hujja, bai kamata ya wannan ya zama shine hujja ba, ya kamata ya zama hujja din shine akan gaskiya muke saboda hujja kaza. Iyayenmu sun mu ko musu bi ba. Qalu laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace ku kam da ku da iyayen naku kuna cikin bata mabayyani. To wannan magana tana da girma, don su alganin su sun tun wayan kowannen su, ko tsoho ka samu da tijo, to shi tun yana yaro ya san waɗannan suna iyayen giji, bai kuma taɓa sanin ana cewa ba iyayen giji ba. To amma sai ga Ibrahim ya ce ai da ku da iyayen gijin na iyayen ku naku ne duk akan bata kuke. Sai suka ce shi qalu ajitna bil haqqi am anta min al la'ibin. Suka ce to ka zo mana da gaskiya ne ko ba'a kake yi, wasa kake yi ne? Wato maganar sun ga kamar ba su taɓa jin irin wannan ba. To wani abu ka zo da shi na gaskiya ko kuwa kana ba'a ne ko wasa kake? Wato duk su ba su taɓa jin wannan magana ba. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. Yace Ubangijinku shine Ubangijin sammai da ƙasa wanda ya fare su tun asali daga babu, kuma ni akan wannan mai shaida ne, akan wannan abin da nake faɗa muku kenan. Wato ni shaida ne akan haka nan. Wato ma'anan shaida na sakankance na yaƙini, ina da hujjoji wanda za su tabbatar da wannan, cewa lallai ba wani Ubangiji in banda mahalicci wanda ya halicci sama da ƙasa, ya halicci kowa da komai. Watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Kuma wallahi zan kulla ma gumakan nan naku bayan kun juya baya. Wato wannan za ta iya ɗaukan ko Ibrahim ya faɗa sarahatan ne ko kuma ya faɗa a ransa ne. Don wanda zai ce sai na san abin da zan ma gumakan nan ko in ba kuna, to ai ya tona asiri kenan, ko ya faɗi abin da zai yi, ko kuma tana yi wa ya ma faɗa din sun je ce to lalle kuwa in ba ku nan za ku ga abin da zan ma gumakan nan, har da rantsuwarsa. Waja'alahum juradan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Sai ya sanya su gutsutsararru in banda babban su, ko za su komo ya zuwa gare shi. Wato Ibrahim sai ya je ya sami wa'annan gumakan ya gutsutsura su, ya maishe su yanki yanki. Dama dai an yi su ne da sifofin waɗansu halittu, wasu manya wasu ƙanana, wasu sifan mutum ne, wani sifan zaki ne, wani sifan doki ne, ga sunan dai. To sai ya je ɓanɓangale masu ɓangarorinsu, wato kamar abin da ya kama da ƙafa, dangin su ƙafa da hannu, ya je ɓanɓangale suka gutsutsure haka nan ya basu. Sai babban su aka ce bai gutsutsura shi ba. Ko sa komo gare shi, wala Allah yana nufin ga babban ne su ce to yaya, ko kuma ga Ibrahim ɗin. Don suka zo suka an gutsutsura, dama tambaya za ta taso waye wannan aiki. A wani wuri akwai inda yake fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim. Wato da za su an ce za sun fita ne za su je irin idi da suka saba.
Adatan kamar yadda ya kowace al'ada don suna da idi, to masu bautan gumaka ya kan zama sun ɗanfara idin ma da ibada ga gumakansu. Sukan fita waje su je su yi 'yan su surkulle ke da ko a wani bakin kogi ko wani abin da ya kama da haka nan, to sannan sai a dawo kuma. To an ce sun kasance sukan aje abinci a wajen gumaka a ɗakin bauta, babban ɗakin bauta na gari, sai su aje manya-manyan, sai su aje ainihin kabakan abinci daban-daban, sai su tafi bayan gari can su yi bukukuwan bayan gari, sannan su dawo kuma sai su sami abincin, sai su ce to iyayen giji sun sa masu albarka. To kuma sai a raba aikaci, ana cewa su ɗin iyayen giji ne sun sa ma abincin albarka, sun da sun taɓa. Don haka ma Ibrahim da ya shigo shi kaɗai a raɓe da gatarinsa, sai da ya maguma kan ba'a, ya ce me ya same ku ne ba ku cin abinci? Ga abinci da an ajiye san ba ku ci ba. To gumaka dai ga sunan garo, ba su ce ba su abin da yake cewa ba. Sannan sai ya shiga mangaransu yana ɓanɓantare hannuwa da ƙafafu. To sannan kamar yadda kisa yake, sai aka ce sai ya rataya gatarin a wuyan babban su. Za yi babban gunki ne ko ta hanyar girma ko ta hanyar matsayi, kila a wajensu akwai babba a matsayi, ko kuma shine dai gin ƙato ne aka an yi shi kila da mulmulelen dutse ne aka sassaƙa shi aka zo, saboda haka ɓantare shi zai wahala, saboda haka sai ya rataya masa gatarin, sai ya tafi ya basu. Sai da suka dawo suka ga gashi an ɓanɓantar iyayen gidi. Me suka ce? Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Suka ce wai aikata haka nan da iyayen gijinmu, shi kam yana cikin azzalumai. Wannan ba ƙaramin azzalumi ba ne, Ubangiji zaka bangale. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce mun ji wani saurayi yana ambaton su, wato yana da suka kenan, yana sukan su, ana ce masa Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala ayun nas la'allahum yashhadun. Suka ce to ku zo da shi a idon mutane ko za su yi shaida, domin yanzu babba wanda ya san ko shi ne ya bambantar wa'annan iyayen gini. Saboda haka yanzu a zo da shi a idon mutane a tambaye shi, tunda an jira ma yana sukan su, a ji ko sai da zai tabbatar da suka ɗin nan. Wala Allah wannan tallahi la akidan nasu ma nakum ba da an tuwallu mudbirin, kila ya faɗa a bayyane ne ma aka ce to ai dama mun je na cewa in mu ba mu nan zai masa wani abu. To a zo da shi ya tabbatar da wannan maganan, kowa ya shaida, tunda ba su san wanda ya yi ba, amma yanzu in ya zo ya ikirari kaga kowa ya zama shaida kenan akan cewa to shine, tun daga shi ya zo ya ikirari da bakinsa cewa shine ya bangala wa'annan iyayen gishi. To sai suka zo da shi kenan, suka aka je aka ce Ibrahim ya zo, aka zo da shi ido na ganin ido, duk ga jama'an Allah don su san wannan babban azalimi da wanda ya aikata wannan babban zalunci. Bantar Ubangiji, ka san ba ƙaramin laifi ba ne, Ubangiji ne ake bangalewa. To shine sai suka ce qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Suka ce kai ne kai wannan aiki kenan, kai ka aikata wannan aiki da iyayen gijinmu ya Ibrahim, Ibrahim kai ne. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqu. Sai ce a'a, babban su wannan ne, wannan babban nasu shi ya aikata, ku tambaye su in suna furuci. To ka san wanda aka bangale masa hannu ba cire kanshi aka yi ba, na bangale mishi hannuwa guda biyu ne ko kafafu biyu, ai ya san wanda ya bangale masa ko. Tunda dai da ma bangale wuya ne kaga ba yadda za a yi sai ce ai na mutu ba zan iya magana ba. To amma tunda an bangale hannu ne ko kafa, ya kamata ya san wanda ya bangale masa wayannan, zai ce ba shi ba ne Ibrahimu ne ko kuma wane ne. Wasu na cewa wai wannan maganan da Ibrahim yayi wai yana cikin ƙarairayi guda uku da Ibrahim yayi, wai amma dai kuma ba komai, an yadda ya ƙarya ne. Mai shehin Tsosi yana cewa ainihin Ita ƙarya sunanta ƙarya, ba abar kirki ba ce, kuma ba za ta inganta daga wajen annabi ba. In ka lura abin da Ibrahim ya ce, ba ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha ne ya shiru ba, sai ce fas'aluhum in kanu yantiqu, ku tambaye su in suna furuci. Ka gane ai, wato su tabbatar da cewa wannan abu da na faɗi ba daidai ba ne, ko ba haka ba ne? To kaga wannan yayi ne ya faɗi ne sai me yake nufi yanzu? Ai law kanu yantiquna mai za su ce? Ba shi ba wannan babban ba ne, kai ne. Yawwa. Saboda haka a nan maganar da Ibrahim ya yi bai kamata a ce mashi ya yi ƙarya ba. Balantana ma akwai wasu kira da suke cewa ai wannan ba ikbar ba ne yake, ya zo ne da kama ana ganin shi a sigan ikbar, amma kamar cewa yake da su, me yasa ba za ku zargi babban nan ba? Ku tambaye su mana, wato me yasa kuke zargin wani ne yayi ko ni ne? To ai tana iya wannan babban ne, a tambaye shi mana. To tana iya ɗaukar haka, har ma akwai wani shazzin ƙira'a, shazzi ne amma wannan ƙira'a fa'alahu kabiruhum hadha, ma'ana na fala allahu kabiruhum hadha, fala allahu kabiruhum hadha, mai yiwa babban su ne, mai ba bal wa ma'ana kamar abin da ke cewa bal fala allahu kabiruhum hadha, wato a'a kila dai babban nan nasu ne yayi, amma wannan shazzin ƙira'a ne. Amma ala halin cewa yayi ƙarya ba hikima cikin magana ɗin. Kuma hadisin da suke ruwaitowa suke cewa wai annabi ya ce wai Annabi Ibrahim alaihi salam bai ƙarya ba sai wuri uku. Wannan hadisi ba ingantacce ba. Yana cewa inda suke cewa wannan na ɗaya kenan. Ƙarya na biyu inda ya ce, ko kuma na farko ma ya ce inni saqim, alhali yana da lafiyarsa. To tana iya ɗaukan cewa ba haka ba ne. An ce ai ya dubi tauraro sannan sai ce inni saqim. Kuma so riga sun san cewa akwai wani lokaci da daidai yamma idan mutum yakan kasance, wani lokaci yakan yi wani irin rashin lafiya duk yamma in ta zo. To yana iya duba ya ce a yamma ta yi, ni kuma janta kan zo man da yamma, saboda haka zan koma gida. To sanye sai ya koma, don an ce an fita tare da shi ne za a je wannan idin, sai ya sami wannan dalili. Kuma har ma akwai cikin masu fassara suna cewa ai in ya ce ma ina saqimin da nufin wani abu daban, khalas yayi, ko ya ɗauki cewa zan yi rashin lafiya, ko kuma ya ɗauki cewa suka ji ma ai ma duk wanda ma ƙarshen ta ma zai mutu ma bai da lafiya. To ala yi halin dai wannan cewa da inni saqim ba sunansa ƙarya ba ne. Haka kuma suka ce wai inda ya ce da wani da Fir'auna ya kama matarsa Saratu sai ya ce ai yar uwarsa ce. To shi ma malamai sun ce to ai yana iya ɗauka ya ce yar uwarsa ce a addini. Yawa. Haka nan suna cewa duk inda annabawa suka yi magana bai kamata ka kawo kalman ƙarya a maganan ba, sai dai ka fahimce shi a wata magana. Don an haka ne sai a jawwaza mu mutane su ma su yi ta ƙare dai su ce ai ana yi, kamar yadda wasu suke halatta ƙarya su ce in zai aibata su wani ana iya yi, ko in zai biya buƙata ana iya yi, ba a yin ƙarya. Ko da ayarin da ƴan uwan Yusuf suka fita aka ce ayyatu iru innakum la sariqun, yana iya ɗaukan su mutanen da Yusuf ya aika ne, ba Yusuf kansa ne ya ce musu haka nan ba. Su kuma suna ihtimalin cewa da gaske ne, ba su san cewa shiri ne ba. Ala ayi halin bai halatta mutum ya kawo batun rashin hikima ne mutum ya kawo batun ƙarya ba. Wannan magana ce ta fita fes. Abin da yake nufi shine su fahimci cewa ko gumakan nan sun cancanci ibada ko ba su cancanta ba. Wato su gano cewa lallai ba su cancanta ba saboda ajizai ne, hatta ga sanin wane ne ya bangale musu hannuwa da kafa. Kuma na farko ma dai akwai nazari na cewa na farko zai yiwu Ubangiji a je a bangale shi, kaga ajizi ne, kaga bai iya kare kansa ba. Sannan na biyu kuma a zo a tambaye shi to waye bangale ka, yayi dunkurunku bai sani ba, kaga tunani zai zo musu. Kuma sa gatari a wuyan babban shi ma duk hikima ce, Na cewa to kaga sai su koma ga wannan su tunani, sai ce to a tambaye su mana su waɗanda aka ɓanɓangale musu ɗin. Ka san shi babban ba zai ci shi ne ba ko, tunda in ya san shi ne ɗin yayi zai yi shiru ne don kurkun sai a tabbata mai shi kaɗai. To sauran ai za su san ko shi ne ya ɓangale su ko ba shi ba ne. To shi kuma babban ban san ko an yi shi a sifan mutum ne ko a sifan doki ne ko giwa ba, wanda za a fara tunanin to da me ya ɓangale, ga gatari yana da hannu ne. To shikenan dai da ya ce masu to ku tambaye su mana in kano yantiku, in suna furuci ku tambaye su, babu da bayani. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Sai suka koma ga kawo kansu, wato suka keɓe kenan su wa'annan mutanen yawo manya-manyan limaman bautan gumaka ɗin kenan da sauran wanda suna ganin za a kafa hujja akan Ibrahim a yi masa uquba kan bangale iyayen giji. To sai kuma suka koma juna suka ce kai ku ne fa azzalumai, ma'ana suka ce ma junansu, wato suka ce kai wannan ai ba shine azzalumi ba, ba sun ce man fa'ala hadha fa'ala hadha innahu la min azzalimin ba, suka ce kai ai ba shine azzalumi ba, mu ne azzalumai. Eh gaskiya ne wane liman kai kaga wannan al'amari gaskiya ne na ibi, to wannan al'amari fa gaskiya nuna dai mu ne azzalumai, tunda kaga iyayen gijin nan ba su san waye bangale su ba, kuma ya kamata ma a bantar Ubangiji yana ga ya kai bantar kuma bai iya kare kansa ba, kuma a tambaye shi ya kasa faɗa. Suka ce to amma kuma ya kamata ai sun karɓi kayan kenan, suka dawo suka ce gaskiyanka ne Ibrahim, mun tabbatar wa'annan ba iyayen giji ba. Sai suka ke summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqu. Sai suka nukisu kamar nakasa shine ya birkita abu, shi yasa ake kiran nakasu na ga alƙawari, birkita abu sama ya ƙasa shine nakasu. Wato kamar suka yi wani irin bututtukewa kenan, suka yi wani iri suka da farkon suka sunkuya da kai, nukisu ala ru'usihim, suka sunkuya da kai, suka ƙi su kalle shi. Kasan sun kalle shi aka haɗa ido za a gane mara gaskiya. Suka wani bututtukewa suka laqad alimta ma haula yantiqu, ka san wa'annan ba su magana, wato ya zaka ce a ce a tambaye su alhali ka san ba su magana. To kaga sun daɗa kuma tabbatar da hujja a kansu, kaga hujja bayan hujja kenan. Maimakon tunda sun san cewa daga dukkan alamu su ne azzalumai, sai su yi tarafi da zaluncin su ko su ce gaskiyanka Ibrahim, gaskiya mu ne azzalumai ba kai ba, saboda wannan abu ya nuna mana cewa wautan mu, cewa na farko gashi an bangale Ubangiji, na biyu an tambaye shi bai iya faɗa ba, kuma yanzu mun san cewa baya iya magana, saboda haka ba zai zama Ubangiji ba. To amma kuma dai abinka da wanda ya nace sai ya bi bata, sai suka bututuke suka ce laqad alimta ma haula yantiqu, ka san wa'annan ai ba su magana, ya baka ce a tambaye su. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. Sai ce da su shi Ibrahim kenan alayhi salam, yanzu kuna bautawa wani ba Allah ba, abin da baya amfana muku komi kuma baya cutar da ku, ba zai jawo muku amfani ba, kuma ba zai iya cutar da ku ba, kuma zai iya tunkuɗe muku cuta ba, tunda kun ga shi ma ba zai iya tunkuɗe maka kansa ba, kun ga an bangale shi bai iya kare kansa ba, to yaushe zai iya kare ka? Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Tirgare ku uff kaman kalman tsawa ne da nuna da zargi, da zargin mai abu. Uff akwai inda a cikin biyayya ga iyaye Allah ta'ala cewa la taqul lahum uff, mun fassara shi da kalman kosawa a can, cewa kar ka ce masa kamar kash ko haba, wanda ya nuna ka kosa ko zargi din ma, ya za a ce kullum ita kaza ita kaza, duk zai zama uff. Bahaushe kan amfani da wannan kalma ma yana bata wata ma'ana ta daban, sai ce ya ta magana sa man ce mashi uffan ba, to bai ce masa komai ba kenan shi malam Bahaushe. To ba uffan din Bahaushe ba ne, uffan Bahaushe in ce kar ka ce mashi uffan kai shiru kenan, kar ka ce komai kenan. To uff kamar ya fi dacewa da mu ce mishi kash a ma'anan iyaye, amma uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi ya nuna zargi ne a nan, kamar yana ce masa turmaku ne, turmaku da abin da kuke bautawa ba Allah ba. Akwai masu ba da misalin cewa Ana rausasa magana wajen wa'azi, akan kausasa, ko akwai bukatan wannan, amma kowane ajiye shi a mahallinsa. Idan mahallin raushi ne, in aka kausasa sai a lalata lamari. Idan mahallin kaushi kuma ya zo, in ka yi raushi kuma ma bai dace ba. Wannan bayan duk an yi musu dalalama ɗin da nuna musu hankali na hujjan hankali, sun fahimci cewa su ne azzalumai, har ya su sun ikirari da zulmu ga kansu, sannan suka fito tuni suka zo lakan alimta ma haula yanda. To wannan kuma sai ka lallashe su. An gama lallashin, ai mahallin lallashi an yi na hankali, ka gane, wato yanzu sun gane, amma an ƙi daina bauta mu gumaka, sai ce turmaku. Ka san can alƙur'ani ko Allah ta yake cewa qul mutu bi ghayzikum, ku mutu da bakin ciki. Kaga wannan ba a rausasa ba, an kausasa. Akwai mahallin kaushi, amma akwai mahallin raushi. Amma in ka sa kaushi a mahallin raushi, ka lalata lamari. Kazalika ma in ka akasa mahallin kaushi ma in ka rausasa, sai ka ga abin ya zama kuma sai ya zama can an yi rausasa, an rausasa, an gano gaskiyan, an ce ba a so ba, an ƙyabi din. To sai ka ce mutum to madalla. Ka ga amma mashi hujja na hankali, ya gane cewa lalle bai da hankali, ya ce to haukansa zai bi. Sai ka ce to tun sai baka bi hauka ko? To sai ce musu to tur muku da abin da kuke bautawa ba Allah. Afala ta aqilu, yanzu ba za ku hankalta ba, ku gane cewa wa'annan wannan abin da hujja na hankali yanzu an buge su, sun gane cewa iyayen gijin su ba iyayen giji ba, bai cancanci ibada ba. Kuma sun fahimci cewa lalle wanda yake kamar da tun farko ke ga musu da suka ce ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin, ya ce bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana ala dhalikum min ash-shahid. To kaga yanzu za su gane cewa lalle a ce Ibrahim ya faɗi gaskiya da yake nuna mana cewa ba wani ubangiji in banda wanda ya faru sama da ƙasa.